Nan masu juna biyu da aka rawaito yadda suka riga mu gidan gaskiya a bakin babban titin Ɗanbatta na kukan yadda gwamnatin Kano ta yi watsi da makomar matayen nasu da suka zargi saboda sakaci an bar su sun haihuwa a bakin titi.
Tun aka kira likitan yana Kano, to a tura maza a bashi kuɗin mota 20,000 wanda zai zo mai ya zo ya mata aiki. Bayan an mata tiyata fa jini yana ta zuba, sannan da sassafe aka ce ana buƙatar a sa mata oxygen, suka ga jikin nata abin ya fi ƙarfinsu.
Mazauna unguwar da ke makwabtaka da jami'ar Northwest sun bayyana yadda suka wayi gari da ganin gundulmin kafar ɗan adam a kan layi.
Dan adam bil adama an kashe mutum, an sare makafa, an zo an yar mana da ita a wajen. Sun ɗauki kafa 'yan sandan Rijiyar Zaki sun tafi da ita. Sakamakon jagwalgwalewa hanya da rashin kyawun hanya, a hanyar nan in ka to inda dare sai a tara mutum ma a kashe shi ba tare da wani ya sani ba, saboda hanyar ba ta da daɗin bi.
Lamarin da ake zargin ko dai irin mugayen mutanen nan ne da a kwanakin baya da suka tilastawa wata mai ciki haihuwa suka kuma ɗauke ɗan. Muna tafa da yadda aka sha turna da wani aljani da aka yi zargin saboda kishi ne kurum na ɗan adam aka raba shi da sahibarsa. Waɗannan da ma wasu labaran suna tafe a cikin shirin namu na yau tare da ni Ramlatu Labaran Tanko. Shirin na wannan rana zai faro ne daga Majalisar Dokokin Kano, yadda a yau wani mataki na ladabtarwa ta tabbatar da dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Rano da ta zarga da aikata gaban kansa gaba gadi kan kayan jama'a. Majalisar ta cimma wannan mataki ne a zamanta na Larabar nan wanda shugaban majalisar Jibril Ismail Falgore ya jagoranta. Shugaban kwamitin kuma shugaban masu rinjaye Lawan Husaini Dala ne ya gabatar da rahoton. Binciken kwamitin ya gano cewa shugaban ƙaramar hukumar ya yi badakala da sama da faɗin kuɗi da suka hada da sayar da shaguna da kuma sayar da takin da aka kawo wa al'umma su amfana. Ya ce kwamitin zai ci gaba da zama don ganin matakin ƙarshe da za a ɗauka a kan shugaban ƙaramar hukumar. Ta ce sai bayan wa'adin da ya ƙare za a ji mataki na gaba. Da wannan kuma bari mu je ga koken wasu bayin Allah har yanzu sun kasa gane inda aka dosa wai da aka yi yamma da kare, don kuwa sun yi zargin tsananin sakaci ne ya haifar da mutuwar matan a bakin babban asibitin garin Ɗanbatta. Kuma wani abin takaici ma har yanzu gwamnatin Kano bata ce komai akan hakan ba. Wakilinmu Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta yana da ci gaban labarin.
Binciken Premier Radio ya gano yadda mata sama da 10 suka rasa rayukansu jim kaɗan bayan an musu tiyatar haihuwa a asibitin na Ɗanbatta, lamarin da ya sanya fargaba a zukatan al'ummar yankin, musamman waɗanda ke gab da haihuwa. Wasu daga cikin matan da suka rasu a irin wannan yanayi sun fito ne daga unguwannin cikin garin Ɗanbatta, kamar Sabuwar Unguwa, Ƙofar Kudu, Titin Danya da kuma bayan makarantar kwana ta 'yan mata da ke cikin garin Ɗanbatta, yayin da sauran suka fito daga garuruwa da ƙauyukan da ke ƙaramar hukumar. Alhaji Balarabe Shehu shine shugaban ƙungiyar dattijai ta Ɗanbatta Makoɗa zauren tuntuɓa, ya tabbatar min da wannan ƙorafi, wanda ya ce tuni su ma suka gudanar da bincike inda suka tabbatar da mutuwar mata shida daga cikin waɗanda aka ambata. Sai dai ya ce wannan matsala ba iya ta likitoci ba ce, domin rahoton da suka samu ya nuna cewa mafi yawa daga cikin matan an kawo su asibiti ne bayan sun galabaita a gida, abinda ya sa likitocin ke gaza ceto rayuwarsu baki ɗaya.
To a gaskiya abin da muka tabbatar akalla za a samu kamar mata shida. Wannan kan mun tabbatar abin nan ya faru kuma cikin 'yan watanni. Kuma akalla za ka samu confirmed cases guda shida. Wannan ane zancen na kusa ko na gari, banda na ƙauyukan da ba lallai ne a yi recording ɗinsu ba, kuma maybe they are there, ba za a rasa ba. Amma dai wannan gaskiya an yi confirming nasu. Quite alright, mun san sun faru ɗin. To amma wasu da aka ɗan yi muka ɗan yi bincike irin namu, mun fahimci cewa akwai wasu daga ciki za ga ana yin sakaci da yawa, magana ta gaskiya. Wanda wannan sakaci da yawa wasu daga ciki ma shi ya jawo su. Saboda me? Yarinya tana zuwa asibiti wata ɗaya, wata biyu, zuwa wata shida, wata bakwai. Idan asibiti suka gaya maka to ga abin da ya kamata a yi, idan an dawo gida, idan haihuwar nan ta zo, maimakon abu umarnin asibiti sai a kafe, sai a ce a'a, ai a gida za ta haihu.
Ko Asabar ɗin ƙarshen makon nan, shugaban ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta Jamilu Abubakar da ɗan majalisar jiha Honorable Murtala Musa Kore sun kai ziyara asibitin domin tabbatar da waɗannan zarge-zarge, inda shugaban ya umarci jami'ar lafiya da ke kula da sashen masu haihuwa a lokacin da ta rubuta masa sunayen matan da suka rasu. Sai dai a jadawalin da jami'ar lafiyar ta fitar akwai sunayen mata 11 Wanda suka rasu bayan yi musu tiyatar, ƙari kan guda shida da aka samu a baya. Malam Nura Auwalu Ibrahim da Malam Kamalu Haruna Iliyasu na daga cikin waɗanda suka rasa matansu bayan yi musu tiyata asibitin na Ɗanbatta. Mun kuma iske su wajen zaman makoki, inda suka yi mana ƙarin bayani kan abin da ya faru har ta kai ga rasuwar matayen nasu.
An kai ta ranar Asabar da sassafe, babban likita baya nan, wanda an masa magana ya ce zai zo, daga baya ya ce bai samu zuwa ba saboda nurses ɗin da su taimaka masa ya aikin suna strike. To muna cin haka ma kawai sai aka sanar, sai na duba na gani an janye wannan strike ɗin da ake, sai na sanar da su, suka ce to ai shikenan. To dai alhamdulillah a lokacin aka kira likitan yana Kano, to a tura maza a bashi kuɗin mota 20,000 wanda zai zo mai ya zo ya mata aiki. Bayan an mata tiyata fa jini yana ta zuba, sannan da sassafe aka ce ana buƙatar a sa mata oxygen, suka ga jikin nata abin ya fi ƙarfin su, suka rubuta takarda cewa mu koma Aminu Kano. To da muka je Aminu Kano, muna zuwa suka karɓi mu, suka tura mu gwaje-gwaje, suka duba ta, duka ba a fi mintuna ba Allah ya karɓi rayuwar.
So muna zuwa aka buɗe maternity aka shiga, suka ɗan tattaɓa ta dai haka ake cewa ai ta samu raunin ba za ta iya haihuwa da kanta ba. So amma mai haƙuri sai waye gari in likita ya zo. 12 shaura ya shigo, ita kuma 12 aka yi mata aiki. So kusan dai an kai ta a tiyata room ake cewa ai ba mai, in je in samo mai wanda za a yi mata aiki. Na so mai na 5,000, na zo aka zuba aka yi mata aiki a cikin murna da farin ciki, aka fidda mata 'yan biyu, Hassana da Usaina. A Alhamis da ta zagayo aka mai da ita aka yi mata, za a yi mata wani sabon aiki, aka kuma kwantar da ita. To jiki dai da sauƙi dan lokacin ran Juma'ar da za ta rasu. Na je mun gaisa.
Aka yi mata wani aiki?
Yawwa, eh.
Ranar Juma'a kuma
Ranar Juma'a ta rasu.
Suleiman Yusuf Maitama, shugaban shafin Ɗanbatta Reporters, matashin ɗan jarida mai fafutukar samar da ci gaba a yankin, ya ce asibitin Ɗanbatta ya jima yana fuskantar ƙalubale, musamman ƙarancin likitoci da rashin kayan aiki, abinda ya bayyana a matsayin musabbabin faruwar ire-iren waɗannan matsaloli.
To a zahirin gaskiya matsalolin da suka shafi babban asibitin Ɗanbatta a matsaloli ne da ba wai yanzu suka fara ba, a kusan an ɗauki lokaci mai tsawo ana fama da irin waɗannan matsaloli, a waɗanda suka haɗa da ƙarancin ma'aikata wadatattu da kuma kayayyakin aiki, wanda a iya cewa dukkanin wasu matsaloli da ake kokawa da su yanzu to suna da nasaba da waɗannan abubuwa da na lissafa.
Farkon fara bincike na kan wannan batu, na tuntuɓi wakilin hakimin Ɗanbatta Baba Ado Muktar, sai dai a wancan lokaci ya ce ba su samu wannan labari ba.
Gaskiya mu dai zuwa yanzu ba wanda ya kawo mana wannan korafin cewa ga abin da yake faruwa a asibiti, kamar yadda ka faɗa ana ta wannan korafe korafe cewa mata an masa aiki wajen haihuwa sun mutu har kusan guda bakwai wanda muke ji yanzu daga wajen ka. Amma yanzu tunda na ji daga gare ka, ba abu ne wanda za mu saurara ko mu zuba ido ko mu ce har sai an zo an gaya mana ba, tun daga shi abu ya zo wajen ku. Zan tashi zan je asibiti, zan je ga babban likita in yi magana da shi, sannan kuma in karasa zonal office din, shi kan shi zonal director in yi magana da shi, ji menene ke faruwa ga korafe-korafen da suke faruwa a gari har ma ya kai ga 'yan jarida.
Sai dai daga bisani kafin karkare wannan rahoto na kuma sake tuntuɓarsa, inda ya ce ya ziyarci asibitin don haɗa bayanai da tabbatar da sahihancin batun, kuma da zarar bayanan sun kammala zai bayyana matsayarsa a kai. Na kai ziyara kafa da kafa zuwa asibitin na Ɗanbatta domin jin ta bakin shugabancin asibitin kan wannan batu, inda na samu zarafin ganawa da ɗaya daga cikin shugabannin asibitin, wanda ya ce tabbas sun karɓi waɗannan ƙorafe-ƙorafe, amma a halin yanzu ba su da ikon cewa komai a kai ko kuma yin magana da 'yan jarida.
Da fatan waɗanda aka yi domin su sun ji za kuma su kula. Daga unguwar Bajallabe bayan Northwest kuwa, al'ummar unguwar ne a yau Laraba suka wayi gari da wani abun mamaki da ban tsoro, yadda aka yi ido huɗu da fallon kafar wani mutum ita kaɗai babu ragowar jikin, lamarin da ya jefa rudani a zukata. Wani ganau kan yadda lamarin ya faru, Sa'id Usman Yarima, ya ce sun kaɗu matuƙa kan yadda suka ga wannan abin al'ajabi, amma daga bisani jami'ai sun je wajen tare da ɗauke kafar, sai dai har yanzu an kasa samun nutsuwar zuciya.
Ɗan adam bil adama an kashe mutum an sare ma kafa an zo an yar mana da ita a wajen. Kafafuwa ake tunanin guda biyu, amma ni abin da idona ya iya gane min a matsayina na mazaunin wannan waje kafa guda ɗaya da mu da makotan waje. 'Yan sanda sun zo sun ɗauki kafa, 'yan sandan Rijiyar Zaki sun tafi da ita. Sannan wasu sun yi waya sun ce ana tunanin gaga can an tsinta, 'yan sanda dai sun tafi suna nasu binciken. Ko me a bakin hukumomin tsaro za a ji mutanen unguwa da yara da manya sun fito sun yi dafifi suna jimamin wannan ibtila'i da ba saba gani ba a unguwa. Sakamakon jagwalgwalewa hanya da rashin kyawun hanya, a hanyar nan in ka to inda dare sai a tara mutum ma a kashe shi ba tare da wani ya sani ba, saboda hanyar ba ta da daɗin bi. Shine kiranmu da mahukunta, ko yaran nan da suka tsinci kafan nan 'yan jari bola ne, suna tsince Irin na jari bola, duba da yanayin rayuwa da ake ciki, yaran nan tun da yaron ya gani suka funduma suka gudu, ba mu san ma yaran daga ina suke ba.
Babban fatanmu dai har kullum Ubangiji ya kare mu da bala'in ba mu ji ba ba mu gani ba. A nan kuwa wani aljani mai suna biyu da suka yi sa'insa da mai gida Kacako ya nuna fushi da rashin jin daɗinsa da raba shi da masoyiyarsa. Aljani Ibrahim ya zargi mijinta da rashin kyautatawa da ya aure ta bayan shi suna da 'ya'ya tare da ita, kuma ya hana ta ta haihu da mijin. Wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci na da ci gaban labarin.
Ana kira na Ibrahim, ana kira na Muhammad.
Su duk haka kake ga sunan naka?
Wasu na kira na haka.
To sai me, sai wanne kuma?
A'a, su ne kaɗai.
Su ne kaɗai?
Eh.
A ce maka Ibrahim, a ce maka Muhammad. To wanne ne sunan na gaskiya?
Duka biyu.
Eh?
Duka biyu.
Duka biyun ko an taɓa samun mutum suna biyu a abin nan? Kana musulmi, musulmi ba sa suna biyu.
Wasu na kira na haka, wasu na Tun tana yarinya.
Kace yaushe ka shiga jikinta? Tun tana ƙarama?
Kare ta fa nake yi.
A'a, to akwai kai kuma wa ke kare ka?
Ni ba na son koyar ita, kare ta nake tun tana yarinya, ni nake kula da ita.
Wa yake kula da kai kuma? Duk gaba ɗayan mu Allah ne ke kula da mu. Ka ji ko?
Ta.
Ba wani aljani zai ce ma shi ke kula da wani. Allah ne ke kula da kowa. Ka ji ko? Kaman ƙarya, ka ji ko?
Ta.
Ka shiga jikinta, ka zauna tun tana ƙarama kana jikinta, yanzu ta girma ka aure ta.
Eh.
Eh?
Eh. Kuma ba na son ta haihu da kowa.
Kana sa mata Kana sa mata Ya isa, kana sa mata ciwon kai.
Ina da 'ya'ya da ita. Ciwon ciki sai in sa mata wani abu ta jin cikin, in ta samu cikin ma sai in ta zubar da shi.
Me ka sa mahaifarta?
Ba ni ka, akwai wanda suke so a yi mata abu na kashe ta, ni kuma ina kare ta ne fa.
Kai wannan kuma abu ne da Allah ba wanda zai mutu da gwanansa ya ƙare.
To Ramlatu, ana wata akan ce sai ga wata. Da yammacin nan ne dai jami'ar kimiyya da fasaha ta Aliko Dangote da ke garin Wudil ta yi Allah wadai da wata mummunar ɗabi'a da wasu ɗalibai mata a makarantar suka yi da sunan wai ranar cikin ƙarya, wato dai fake pregnancy day. Wannan dai yana zuwa ne ta cikin wata sanarwa da shugaban sashen kula da harkokin ɗalibai na jami'ar, Farfesa Abdulkadir Muhammad Dambazau, ya fitar. Sanarwar ta ce wannan abin ya saba da ƙa'idojin ɗabi'ar ɗalibai kuma ya saba da ƙa'idojin jami'ar tare da jawo makarantar mummunar illa da ɓata mata suna har ma da martabarta. Sanarwar ta ci gaba da cewa hukumar gudanarwar makarantar ta ji takaici matuƙa yadda wasu fitsararrun ɗalibai 'yan mata suka shirya wannan gosulin cusa zani har ma dai da fululluka a cikin su da sunan cewa wai ranar juna biyu ce ta kewayo. Ta kuma ce jami'ar za ta gano duk wanda ya shirya ko ya taka rawa akan wannan sagadaru tare da ɗaukan matakin ladabtarwa a kanta. Jami'ar ta kuma yi kira ga dukkanin ɗalibai da su kasance jakadu na gari ga jami'ar tare kuma da neman izini kafin gudanar da kowane irin aiki a nan gaba domin dai gudun jawo jami'ar mummunan suna.
Allah ya kyauta. Wanda da hakan ne muke karkare shirin namu na yau, a madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Ishak Sani Dambazau da kuma Aisha Ibrahim Gwani daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio. Abubakar Haruna Galadanci shine shugaban shirin, Ramlat Labaran Tanko nake muku fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa, sai mun sake haɗuwa a shirinmu na gaba.